Idan musulmi ya mutu, idan mumini ya mutu, aka sa shi cikin kabari. Hadithin da nace muku na Ibn Hibban, kharajahu Ahmad aidan. In aka saka shi cikin kabari, shi mumini ne, malam, aminci aminci ne. Sallah za ta zo ta tsaya wajen kanshi, yana cikin kabari. Azumi zai zo ya tsaya a damar shi a cikin kabarin shi, malam. Zakka ta zo cikin kabarin shi a haunin shi. Sauran ayyukan alkhairi, Annabi ya ce mina sadaqati was salati wal ihsan, na sadaka da sallah da kyautatawa, wal ma'rufi, da abubuwan shi masu kyau, za su zo su tsaya a wajen cinan shi. Sai mala'iku su zo cikin kabarin shi. Fayuta inda ra'sihi, mala'iku su zo wajen kai ne, sai sallah ta ce ba mashiga a wajena. Sai su zo a damar shi, sai azumi ya ce ba mashiga a wajena. Su zo a haunin shi, zakka ta ce ba mashiga a wajena. Su zo a wajen cinan shi, ayyukan alkhairi su ce ba mashiga a wajen mu. Fayujlasu, sai a tada shi, a zaunar da shi. In ya zauna, Allah mai iko, sai mala'iku su ce mishi, me za ka ce game da wannan mutumin da ya gabace ku? To yana tashi zaune, sai Allah ya nuna mishi ga rana nan ta kusa faɗuwa. Mala'iku na tambayan shi, me za ka ce game da mutumin nan? Sai ya ga rana ta kusa faɗuwa, sai ya ce musu, ku tsaya in yi sallar la'asar. Allah malam. Sai mala'iku su ce mishi, in za ka yi sallar yanzu dai, ba mu amsa. Akhbirna amma sa'alnaka, ba mu labarin abin da muka tambaye ka, me za ka ce game da mutumin nan wanda ya gabace ku? Sai ya ce, a Muhammadun, kuna nuhin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, shahidtu annahu alhaqqu, na shaida shi gaskiya ne, kuma na rayu akan gaskiyar shi, akan abin da ya zo da shi, kuma akai na mutu. Sai mala'ikun su ce, ka faɗi gaskiya, a haka ka rayu, kuma a haka ka mutu, kuma a haka za a tada ka bi iznillahi. Haka mala'iku za su ce mishi. Da hadithin nan wasu malamai ke cewa ashe ita sallan ma za a baka dama kai har ranar alkiyama. Wata rana za mu zo karatu. Ku ji mala'iku ce bai suka yi satu salli, za ka yi sallar, za ka yi sallar, kai dai yanzu ba mu amsa. Allahu akbar.